السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد، وعلى آله وصحبه وذرياته وتابعه وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يومنا هذا وإلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. Amma ba'ad, ina miƙo gaisuwa ta addinin Musulunci ga 'yan uwa mahalatta wannan majalisi masu albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau muna 12 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1442, wanda ya daidai da 24 ga watan Afrilu shekara ta 2021. Mun haɗa wannan majalisi mai albarka a wannan local government na Garin Malam Local Government. A wannan majalisi mai albarka, muna fatan duk abin da za mu faɗa a wannan guri, Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya sa ya amfanar da mu baki ɗayanmu. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar cewa wannan muhadara za mu yi ta ne akan ahalullahi wa khasatuhu, ma'ana ahalin Allah Maɗaukakin Sarki waɗanda kuma suke keɓantattun bayi a wajen shi. To, waɗannan ahalin Allah ba wasu ba ne, su ne ma'abota Alƙur'ani mai girma. Su ne ma'abota Alƙur'ani mai girma, waɗanda suke karanta Alƙur'ani mai girma, suka yi riƙo da shi, suke ɗabbaka koyarwar shi, kuma suke yin aiki da shi. Su ake nufi a nan. To, kafin mu fara magana akan su kansu su wane ne ahalullahi ɗin ma, ko kuma ƙarin bayani akan su, ya kamata mu yi bayani akan cewa shi kanshi Alƙur'anin menene matsayinsa, sannan kuma me ake nufi da shi kanshi Alƙur'ani ɗin ma. Babu shakka wannan zai ƙara fito mana da matsayin Alƙur'ani da martabarsa fili idan aka bayyana cewa ga matsayinsa da kuma kasancewarsa mu'ujiza ce wacce Allah Maɗaukakin Sarki ya baiwa Annabi alaihi salatu wassalam, wacce kuma ba za ta taɓa gushewa ba tun daga lokacin da aka saukar da Alƙur'ani har zuwa ranar tashin alkiyama. To, kamar yadda na faɗa, Alƙur'an kalamullahi ta'ala, shi Alƙur'ani zance ne na Allah Maɗaukakin Sarki. Alƙur'ani zance ne na Allah Maɗaukakin Sarki. Almunazzilu ala khatami anbiya'ihi, wanda ya saukar da shi ko kuma abin saukarwa ga wanda yake cikamakin annabawa, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Bi lafzihi wa ma'anahu, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukarwa da Annabi alaihi salatu wassalam Alƙur'ani da lafazin Alƙur'anin da kuma ma'anarsa. Saɓanin hadisul qudusi wanda an saukar da ma'anar ne, lafazin shi kuma Annabi alaihi salatu wassalam yake faɗa. To, shi Alƙur'ani ya ƙunshi abubuwa ɗin guda biyu, lafazin shi da ma'anar duka min indillah, daga Allah ne maɗaukakin sarki. Almanqulu ilaina bitawatur, wanda kuma shi Alƙur'anin nan an rawaito mana shi daga jama'a zuwa jama'a zuwa jama'a tun daga Annabi alaihi salatu wassalam har izuwa wannan lokacin, har izuwa wannan lokacin. Almuta'abbadu bi tilawatihi, wanda kuma idan kana karanta shi ibada kake yi. Idan kana karanta Alƙur'ani ibada kake yi, saɓanin dukkanin wani abu da zaka karanta, ko da wanda aka saukar ne ta fuskar wahayi, ba za a kira shi da suna ibada ba, sai Alƙur'ani mai girma. Shine almuta'abbadu bi tilawatihi. Almaktubu fil masahif, shine wanda aka rubuta shi a jikin takaddu, min awwali suratul Fatiha, tun daga farkon suratul Fatiha, Fatihatul Kitabi, ila akhir suratul Nas, har zuwa ƙarshen suratul Nas, wanda aka rubuta shi a takaddu kamar yadda muke gani gashi nan a gabanmu. To, a takaicen takaicewa, wannan za mu iya cewa shine Alƙur'ani wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da shi ga Annabi alaihi salatu wassalam. Kasancewar shi mu'ujiza ce, kamar yadda bayani ya gabata, Alƙur'ani mu'ujiza ce. Kowane annabi Allah Maɗaukakin sarki yana ba shi mu'ujiza wacce za ta zamanto hujja ko kuma dalili a gurin mutanen shi. Kamar yadda muka sani, annabawan da suka yi fice wajen mu'ujiza wanda muka fi sani suka fi shahara shine kamar Annabi Musa da kuma Annabi Isa. Annabi Musa, Allah Maɗaukakin sarki ƙarara ya faɗa cikin Suratul Isra cewa wala qad atayna Musa tis'a ayatin bayyinat fas'al bani Isra'il. Allah Maɗaukakin sarki ya bashi wasu mu'ujizozi guda tara wanda suka zama su dan su zamanto hujja ga mutanen shi. Na farko daga cikinsu akwai sanda da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi, akwai hannun shi wanda idan ya saka cikin aljihu ko kuma ƙasan hamatarsa ya fito da shi zai yi haske. Sannan akwai jini wanda bayan ya zo ya yi wa Banu Isra'ila wa'azi da ko kuma ƙibɗawa mutanen shi Fir'auna ba su yadda ba, Annabi Musa ya yi addu'a, Allah Maɗaukakin sarki ya zamanto cewa duk ruwan da suke amfani da shi ya zama jini. Akwai kwaɗi wanda kana kwance kawai sai dai ka ji kwaɗi suna tsalle a kanka. Wannan duk mu'jiza ce ta Annabi Musa. Akwai kwarkwata, shine al'ummal. Akwai kwarkwata wanda shi ma ta zo ta cizon su, shi ma dai a matsayin mu'jiza wacce Allah Ta'ala Maɗaukakin sarki ya baiwa Annabi Musa. Wanda duk mun sani cewa sandar Annabi Musa idan ya yadda ita cewa tana zamantowa kumurci ne, babban maciji, wanda duk mun ji kissar da Alkur'ani mun sani wacce ya kawo irin yadda aka kara tsakanin Annabi Musa da sahara, matsafan da Fir'auna ya gayyato su, matsafa wanda aka gayyato su daga nahiyoyi mabambanta don su zo su ƙure Annabi Musa. Amma Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa Annabi Musa kada ya ji tsoro, ya yadda wannan sanda. To a taƙaice dai Allah Ta'ala ya bashi mu'ujizozi masu yawa don ya zamanto ya gajiyar da wa'annan mutane nashi, wanda su dama a lokacin sun shahara ne da tsafe-tsafe. Don haka sai aka bawa Annabi Musa abin da ya fi ƙarfin tsafinsu domin su tabbatar da cewa wannan abin abu ne wanda yake daga Allah Maɗaukakin sarki. Wanda kuma mun sani cewa waɗanda suka fara imani a wannan lokacin su ne kansu matsafan da aka gayyato suka fara yin imani da Annabi Musa, saboda sun tabbatar da cewa wannan abin da suka gani mu'ujiza ce, ba tsafi ba ne ba. Annabi na biyu shine Annabi Isa, wanda shi ma kamar yadda Ƙur'ani ya hakaito, Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi mu'ujizozi su ma masu tarin yawa. Daga ciki an san cewa akwai warkar da kuturta wacce take busasshiya mai yanke gaba ko kuma mai ruwa. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa masa da mai tayar da matacce. Baya ga haka kuma in ya kwaɓa taɓo ko yumɓu ya masa siffan tsuntsu ya ce tashi, tsuntsun nan zai tashi bi iznillah, da izinin Allah Maɗaukakin sarki. Saboda shi ma mutanen Annabi Isa abinda suka shahara da shi shine harka ta magani. Sun shahara da harka ta magani. Don haka da Allah Maɗaukakin sarki ya tashi bashi mu'ujiza, sai ya bashi mu'ujiza da tafi ƙarfinsu, mu'ujiza da tafi ƙarfin hankalinsu, ba su taɓa ganin wannan ba. Wannan dan ya zamanto hujja a gare su, su tabbatar da cewa wannan daga Allah ne, ba wai daga shi bane ba. To wayannan annabawan da muka faɗa da makamantansu, duk mu'jizar da Allah Maɗaukakin sarki ya basu, a yanzu haka zancen da ake yi ta gushe babu ita, ta gushe babu ita. Annabin yana tafiya shikenan mu'jizar ta tafi. Amma Annabi alaihi salatu wassalam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yana daga cikin mu'jizar da Allah ya bashi shine Alqur'ani mai girma. Alqur'ani mai girma wanda ita ce al-mu'jizatul khalida, mu'jiza wacce take tabbatacciya dawwamammiya tun daga lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da Alƙur'ani har izuwa lokacin da za a naɗe ƙasa, Alƙur'ani ba zai taɓa gushewa ba. Yana nan, za a ci gaba da karanta shi, za kuma a ci gaba da hukunci da shi har izuwa lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya so. To wannan a taƙaice Ƙur'ani mu'ujiza ce wacce take tabbatacciya kuma ba za ta taɓa gushewa ba. Dangane da abin da ya shafi falala ta Alƙur'ani, kamar yadda muka sani, Alƙur'ani yana da falala mai tarin yawa, yana da falala mai girman gaske. Shine hablullahil matin. Alƙur'ani shine igiya ta Ubangiji wacce take mai ƙarfi. Duk wanda ya riko da ita, to ya yi riko da igiyar da ba za ta taɓa tsinkewa ba. Wa huwa siratul mustaqim, kuma shine tafarki madaidaici. Duk wanda ya bi shirya Alƙur'ani ya samu shirya. Duk mutumin da ya hukunci da Alƙur'ani ya yi adalci. Man hakama bihi adala.
Duk wanda ya hukunci, duk alƙali ko wani mai hukunci da ya hukunci da Alƙur'ani, ya yi adalci. Sannan kuma duk wanda ya ba Alƙur'ani saboda girman kai, wa man tarakahu min jabbar qasamahullah. Duk mutumin da ya juya Alƙur'ani baya saboda girman kai ko kuma saboda jiji da kai, to Allah Maɗaukakin sarki sai ya karya ƙashin bayansa, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ga bayansa. Duk mutumin da wani abu ya faru ya ce ai Allah ya faɗi kaza a cikin Alƙur'ani, to wannan ya faɗi gaskiya, saboda Alƙur'ani shine gaskiya, shine alhaqqul mubin, shine gaskiya wanda babu wata gaskiya ta daidai da shi, ballantana ta fi shi. An fahimta ko? Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ishe mu falala da ya saukar da shi akan annabin da ya fi kowanne annabi falala, ya fi kowanne annabi daraja, shine cikamakin annaba, annabi alaihi salatu wassalam. Littafi ne wanda yake mai falala, wanda kuma aka saukar da shi akan annabin da ya fi kowanne falala. Duk littattafan da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar daga sama, babu littafin da ya kai Alƙur'ani falala, babu littafin da ya kai Alƙur'ani daraja, kamar yadda babu annabin da ya kai annabi alaihi salatu wassalam daraja da falala a cikin annabawa. Mun fahimta? Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da Alƙur'ani tun daga Lauhul Mahfuz, can allon ƙudura da ake faɗa. Ya saukar da shi jumlatan wahidatan, ya saukar da shi ga baki ɗayan shi kamar yadda muke gani tun daga Bakara kenan hannasi, ko kuma mu ce tun daga Fatiha hannasi. An sauko da shi daga Lauhul Mahfuz ila sama'id duniya, zuwa saman duniya, ga baki ɗayan shi, ɗungurungun ɗin shi Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da shi nan saman duniya, wani ɗaki wanda ake kiran shi da suna Baitul Izza. Wannan Baitul Izza ɗin a kullum ana magana cewa mala'iku sama da 70,000 ne suke shiga su ibada. In sun fito kuma wasu ne za su ƙara shiga. Tun daga lokacin da suka fara haka har zuwa ranar tashin alƙiyama, babu wanda zai shiga kuma ya ƙara shiga. Wannan yana nuna maka wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa, babu wanda ya san adadin runduna ta ma'ana bayin Allah Maɗaukakin sarki ko kuma halittunsa sai shi shi kaɗai. Da wannan Baitul Izza, a nan aka saukar da Alƙur'ani mai girma a nan saman duniya, tun kafin Allah Maɗaukakin sarki ya hukunta sauko da shi zuwa ga Annabi alaihi salatu wassalam. Kamar yadda muka sani, tsakanin Annabi Isa da Annabi alaihi salatu wassalam kusan shekara 500 ne. Duniya tana cikin ruɗu, duniya tana cikin ƙazanta da jahilci da duk wani abu ma da za ka iya faɗa, saboda babu addini, sai bautar gumaka, sai mushrikai, sai waɗanda ba su da addinin da sauransu, sai kuma waɗanda suke ɗan burbushin bin addinin Annabi Ibrahim daga cikin Larabawa. Allah Maɗaukakin sarki da ya so ya haskaka duniya, ya zamanto cewa ya fitar da duniya daga duhun jahilci zuwa haske na ilimi, daga dufai na kafirci zuwa haske na imani, Allah Maɗaukakin sarki ya umarci Jibrilu da cewa lokaci ya yi a fara saukar da wannan Ƙur'ani zuwa ga shugaba Annabi alaihi salatu wassalam. Wanda kamar yadda Ƙur'ani ya nassanta mana cewa kafin saukar da wannan Alƙur'ani, su kansa aljanu, saboda ɗan adam yana rayuwa ba bisa tsari ba, aljanu suna hawa sama domin su je su jiyo zancen da mala'iku suke yi. Wannan Ƙur'ani ya tabbatar da haka, suna hawa sama domin su jiyo zancen da mala'iku suke yi, su zo su gaya wa bokaye. Idan sun gaya musu gaskiya guda ɗaya, wanda shi kuma ya je gurin boka, idan ya gaya mai gaskiya ɗaya, sai ya ƙara ƙaryar shi kamar guda 99, ya ƙara tashi ƙaryar guda 99 akan abin da aljanun suka zo suka faɗa masa. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, "Walaƙad ja'alna fis sama'i burujan wa zayyanaha lin nazirin wa hafiznaha min kulli shaytanir rajim illa man istaraqa as-sam'a fa'atba'ahu shihabun mubin." Yace, "Walaƙad ja'alna fis sama'i burujan." Haƙiƙa sama wannan da muke ganin ta, Allah ya sanya mata burjai, burji burji. Wa zayyanaha lin nazirin, ya ce kuma mun mata ƙawa, mun mata ado da annazirin, su ne taurari, abin da in ka ɗaga kanka zaka gan shi. Yace, "Wa hafiznaha min kulli shaytanir rajim," kuma mun kiyaye ta, mun tsare ta daga dukkanin wani shedani wanda yake abun jefewa. Sai ya ce, "Illa manistaraqa sam'a," Sai dai waɗanda suke zuwa su sato zance. Kaga ƙarar nassin Alƙur'ani ya nuna mana cewa a wancan lokacin kafin saukar Alƙur'ani aljanu suna yin haka. Illa manistaraqa sam'a, sai waɗanda suke zuwa sato zance, fa atba'ahu shihabun mubin, su ne wanda zaka ga wannan tauraro yana harbin su, wanda ake ce masa Shihab, yana harbin su da kibiya ko kuma da tartsatsi na wuta, wanda wani lokacin zaka ringa ganin yana gilmawa a sama. To lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da Alƙur'ani, sai zamanto cewa an rufe ƙofofin sama, aljanu ba sa samun dama su shiga ko kuma su je su jiyo zancen da mala'iku suke yi na abin da zai faru gobe ko jibi ko shekara mai zuwa ko wata mai kamawa da suke zuwa su gaya bokaye. Sanadiyyar saukar da Alƙur'ani ya zamanto cewa an rufe ta, an rufe sama, babu ƙofar shiga. Sai suka bazama duniya su ga cewa shin menene dalilin da ya sa yanzu ba sa samun damar zuwa sama domin su jiyo zancen da mala'iku suke tattaunawa. Suka bazama duniya suna ta yin bincike. To wasu daga cikin tawagar aljanu a nan yankin Hijaz, yankin Maka kenan, sun to suna ta harguwa, suna ta hayaniya, suna ta kururuwa. Sai suka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana qiyamul laili, yana karanta Alqur'ani mai girma, yana qiyamul laili, yana karanta Alqur'ani mai girma. Shine Allah ya hakaito mana cikin Suratul Ahqaf, yake cewa: "In sarafna ilayka nafaran minal jinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu." Ka tuna lokacin da aka koro wata tawaga ta aljanu zuwa gare ka ya Rasulullah, suka zo yastami'una alquran, suna sauraron wannan Alqur'ani da kake karantawa. Falamma hadaruhu, da suka taho suna hargowa, suna hayaniya, suka halatto inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake sallah yana karanta Alqur'ani. Qalu, sai suka ce wa jama'a su: "Ansitu, ansitu, ansitu, ku saurara, ku saurara, ku saurara." Suka ce kowa ya saurara, suka ji me yake karanta kuma me yake faɗa. Falamma qudiya, yayin da ma'aikin Allah ya gama wannan karatu na Alqur'ani, wallau ila qaumihim munzirina, aljanu suka koma wajen mutanensu, su ma suna musu wa'azi. Suka tabbatar da cewa wannan abin da muka zo muka tarar yana karantawa shine abin da yasa aka kulle kofofin sama, yanzu ba ma samun damar zuwa. Suka zo su ma suna yi wa mutanensu wa'azi cewa su karɓi wannan da'awa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya qaumana ajibu da'iyallahi wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min azabin alim. Suka ce ya muku mutanenmu, ku amsa kiran wannan da'i Allah, wannan dan aiken Allah, ku amsa kiransa. Yaghfir lakum min dhunubikum, idan kuka amsa wannan kiran nashi, Allah madaukakin sarki zai gafarta muku zunubanku. Wa yujirkum min azabin alim, kuma Allah madaukakin sarki zai tseratar da ku daga azaba mai raɗaɗi. Haka suka ci gaba da yin wa'azinsu zuwa ga 'yan uwansu aljanu, kuma suka tabbatar da cewa wannan Ƙur'ani shine dalilin da yasa aka kulle musu wannan ƙofofi na sama'u, suka daina zuwa wannan satar zance da suke yi. Wannan a takaicen takaicewa za mu iya cewa ko wannan ya ishi mu gano falala ta Alƙur'ani mai girma, wanda zuwan shi ya haifar da canje-canje a cikin duniyar nan tamu. Mun fahimta. To bayan haka, kamar yadda muka faɗa cewa Alƙur'ani yana da tarin falaloli masu tarin yawa. Hadisai sun tabbatar ga Annabi alaihi salatu wassalam. Bukhari ya fitar da hadisi daga hadisin Sayyidina Uthman bin Affan, yake cewa: "Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu." Mafi alkhairi a cikin ku, ya ku jama'ar musulmi, mafi alkhairi a cikin ku, man ta'allama alqur'ana, shine wanda ya dage, ya mai da hankali, ya koyi karatun Alqur'ani, wa 'allamahu, kuma ya koyar da wannan karatun, shine mafi alkhairi a cikin mutane. Mun fahimci wannan. Wannan hadisi ne ingantacce kuma ya tabbata. Bayan wannan akwai hadisi daga Sayyidina Anas bin Malik, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Inna lillahi ahalina." Allah maɗaukakin sarki yana da ahali. Allah maɗaukakin sarki yana da ahalinsa waɗanda suke makusantansa. Ƙila, sai aka ce: "Ya Rasulullahi, manhum?" Ya ma'aikin Allah, su wane ne waɗannan ahalin naka? Sai ya ce: "Ahalul Qur'an." Ai ahalun Allah su ne ahalun Qur'ani, ma'abuta Alƙur'ani, wa khasatuhu, Kuma ba wai iya nan aka tsaya ba, bayan su ne ahalin Allah Maɗaukakin sarki, kuma su ne keɓantattun bayi a gurin Allah Maɗaukakin sarki. To kaga duk mutumin da yake da dama, yake da lokaci, ya kamata ya ƙoƙari shi ma ya ga ya samu kanshi a cikin wannan. Duk mutumin da Allah ya sa yana da lafiya, ya kuma yake da dama, ya kamata a ce ka ƙoƙari ka tsinci kanka a cikin waɗannan jama'a wacce Allah Maɗaukakin sarki ya kira su da suna cewa su ne ahalinsa kuma keɓantattun bayi a gurinsa. Mun fahimci wannan. Bayan wannan, wani hadisi ya tabbata daga Annabi alaihi salatu wassalam daga Abdullahi ɗan Umar. Abdullahi ɗan Umar, ɗan gidan Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa ranar tashin alkiyama yuqalu li sahibil Qur'an, ranar tashin alkiyama za a cewa makarancin Alqur'ani, ikra, ya kai makarancin Alqur'ani, ka karanta, warattil, ka rera, ka rangada Alqur'anin nan, kama kunta turattilu fid duniya, kamar yadda ka kasance dama kana rera shi a cikin duniyar nan. Fa inna manzilataka inda akhir ayatin taqra'u biha, matsayin da zaka samu a cikin aljanna, matsayin da zaka samu, mataki da zaka samu, mukami da zaka samu a gidan aljanna, inda akhir ayatin taqra'u biha, shine a ƙarshen ayar da ka tsaya. Ayar da ka tsaya ta ƙarshe, to ita ce iya matakin da zaka samu a gidan aljanna ranar tashin alkiyama. Wasu malamai sai suke kamanta da cewa kamar lifta ce, irin lift da ake amfani da shi a manya-manyan gine-gine. Mutum zai shiga cikin wannan lift ɗin ko kuma zai hau cikin wannan lifta ɗin, za ta yi sama da shi. To idan ka shiga, za ka fara tilawa ta Alƙur'ani. Idan ka fara tilawa ta Alƙur'ani, muƙaddara cewa wannan gini ko kuma wannan bene hawa 60 ne, da hawa ɗaya izu ɗaya. To idan izu ɗaya ka haddace, za a ce karanta, ikra warattil kama kunta turattilu fi duniya, ka karanta, ka rangada karatu Alƙur'ani kamar yadda kake yi a duniya. Idan tilawa izu ɗaya ce da kai, kana zuwa hawa na ɗaya, shikenan, a nan za ta tsaya liftar, nan ne gidanka. Idan tilawa izu biyu ce da kai, kana zuwa hawa na biyu, a nan liftar za ta tsaya, shikenan, a nan karatun ka ya tsaya. Idan kuma Allah ta'ala ya sa kai hafizi ne na Alƙur'ani, sai ka kai har ƙololuwa, har hawa na 60, nan ne gidanka, nan ne matsayin da za ka samu, nan ne ma'ana masaukinka a gidan aljanna ranar tashin alkiyama. An fahimta ko? To a taƙaice ko wannan muka ɗauka, shi ma ya ishe mu falala, kuma yana nuna mana falala ta Alƙur'ani da kuma karatunsa. Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa cikin wani hadisi cewa ikra'ul Qur'an, ya ce ya ku jama'ar musulmi, ku karanta Alƙur'ani, fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ahlihi, saboda Alƙur'anin nan zai zo ranar tashin alkiyama yana ceton waɗanda suke karanta shi, waɗanda suke yin riƙo da shi. Ba kuma wai kawai iya karatu ba, sai ka haɗa abu guda biyu, ga karatu kuma ga aiki. Kana karanta Alƙur'ani, sannan kuma kana yin aiki da shi. Menene aiki da Alƙur'ani? Shine abubuwan da suka zo na hane-hane a cikin Alƙur'ani, ya zamanto cewa ka hannu gwargwadon iko. Abubuwan da Alƙur'ani ya umarce mu cewa mu aikata kaza, shi ma ya zamanto cewa muna karanta shi gwargwadon iko, muna aikata shi gwargwadon iko. Wannan shine abin da ake nufi da ma'ana ma'abocin Ƙur'ani, wanda Ƙur'anin zai zo ranar tashin alkiyama yana mai cetonsa. Mun gane wannan aiko? To wannan kenan. Bayan wannan, akwai wani abu da na so na faɗa a baya wanda sai yanzu na tuna da shi. Kamar yadda muka faɗa cewa Alƙur'anin nan mu'ujiza ce, kuma duk mutumin da ya riƙo da Alƙur'ani sai wani abu na mu'ujiza shi ma ya bayyana tattare da shi. Duk mutumin da ya riko da Alƙur'ani shi ma ba zai gushe ba sai wani abu na mu'ujizan nan na Alƙur'ani ya abin nan ɗin shi, ya shafe shi, sai wani abu ya bayyana wanda mutane za su ringa mamaki a tattare da shi. Mun fahimta. Allah Maɗaukakin sarki lokacin da ya turo Annabi alaihi salatu wassalam, mun san cewa ‘yan uwansa Laraba kuma Ƙuraishawa sun ƙaryata shi, sun ƙaryata shi kuma sun ƙaryata Alƙur'ani, sun nuna ba su yarda da shi ba. Wannan ce ta sa Allah Maɗaukakin sarki ya ƙalubalanci Ƙuraishawa. Mutane ne waɗanda suke ahlu fasaha, Mutane ne masu fasaha, mutane ne masu basira, mutane ne masu zaka. Abinda suka shahara da shi kenan, masu balagar zance. Idan ya zamanto cewa kai ƙwararre ne a wajen harshe, kai ƙwararre ne a wajen huɗuba a wajen Laraba, to kai abin girmamawa ne, abin girmamawa ne kai. Za a ringa baka wata martaba, wani matsayi na musamman a cikin Larabawa. To sai Annabi alaihi salatu wassalam ya zo da wannan Alƙur'ani mai girma, kuma gashi da Larabci Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da shi. Suka ringa ƙaryatawa, wasu suka ringa yin isgilanci, wasu dai suka ringa yin abubuwa dai waɗanda yake dai ba su kamata ba. Suna ganin cewa shi ya ƙirƙiro Alƙur'anin ya zo da shi. Wasu kuma su ringa cewa asatirul awwalin ne, ai tatsuniyoyi ne irin na mutanen da, irin na mutanen farko. Haka dai suke ta yin abubuwa a Makka. Da Allah Maɗaukakin Sarki ya tashi yin maganinsu, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙalubalance su. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙalubalance su, ya ce to tunda abin da suke faɗa kenan ya Rasulallah, suna maka izgilanci akan wannan Alƙur'ani, to ka gaya musu cewa su zo da kwatankwacin sura ƙwaya ɗaya ta Alƙur'ani. Ai su Larabawa ne, kuma Ƙur'anin nan Balarabe ne. Su zo da kwatankwacin sura ƙwaya ɗaya, ko a cikin gajerun surori ne, kamar inna a'tainakal kautsar ko kuma wal asr. Su zo da ko kwatankwacin sura guda ɗaya ne irin wannan. Fa in kuntum fi shakkin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillah in kuntum sadiqina. Inda kun kasance kuna kokonto a cikin wannan abin da muka saukar da shi a bisa bawanmu, to fa'tu bi suratin min mithlihi, ku zo da kwatankwacin sura ƙwaya ɗaya ta Alƙur'ani. Wad'u shuhada'akum, ku kirawo dukkanin wanda za su taimaka muku akan haka, in kuntum sadiqin, in dai kun kasance ku masu gaskiya da cikin abin da kuke faɗa. Ku zo da kwatankwacin sura guda ɗaya. Aka ce to ba su samu damar zuwa ɗin da ita ba. Ajazu, sai suka gajiya. Walam yastati'u zalika, ba su samu damar yin haka ɗin ba. Amma wannan bata sa sun hannu sun daina wannan izgilancin da suke wa Annabi alaihi salatu wassalam da kuma Qur'ani ba. Sai da aka kai mataki na gaba, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara cewa am yaqulu naftara, ko suna cewa kai ka ƙirƙiro Alƙur'anin ne? To qul fa'tu bi suratin mithlihi, ku zo da sura ƙwaya ɗaya kwatankwacin irin ta Alƙur'ani. Wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin, ku kira duk wanda kuke da ikon za ku kira shi wanda zai taimaka muku akan haka, in kuntum sadiqina, in dai kun kasance masu gaskiya ne a cikin abin da kuke faɗa. Hakan ma aka ce ajazu wa lam yastati'u zalika, suka gajiya ba su samu damar yin haka din ba. Kuma hakan dai ba su daina yi ba, suka ci gaba da yi. Sai kuma aka musu ƙalubale kan cewa to su kawo aya 10, ko kuma aya 10 aka fara magana, sannan aka zo kan aya 1. Am yaqulu naftara qul fa'tu bi ashri suwarin mithlihi muftariyatin wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Daga nan aka fara, su zo da surori guda 10, ko da a kisarul mufassal ne, a ƙasan ƙasa, kamar a ce daga sabbi zuwa ƙasa, su zo da surori guda 10, tunda sun ce shi ya ƙirƙira Alƙur'anin ya zo da shi. To su ma ai Laraba ne, ahalin fasaha, ahalin balaga, su zo da kwatankwacin surori guda 10 in sun isa, in za su iya. Suka kasa. Hakan ta gagara, ba su samu damar yin haka ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya tashi sai ya rufe wannan maganar ƙalubale, yake cewa kul, ka gaya musu ya Rasulallah, la in ijtama'atil jinnu wal insu ala an ya'tu bi mithli hadha alquran, da mutanen duniya kakaf za su taru da aljanunsu, mutane da aljanu su taru kakaf, ala an ya'tu bi mithli hadha alquran, akan cewa su zo da kwatankwacin irin wannan Alqur'anin, wallahi la ya'tuna bi mithlihi, ba za su taɓa zuwa da irinsa ba. Walau kana ba'dhum li ba'din zahira, ko da shashin su zai taimaka wa shashi, ba za su iya zuwa da daidai da aya guda ɗaya ba kwatankwacin ta Alqur'ani. Lokacin da Musailamatul Kazzab ya da awa annabta bayan rasuwar Annabi alaihi salatu wassalam, bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai wata ita ma wata bokanya ce, ana ce mata Sajjah, daga kabilar Taghlib ce ko kuma Tamim, ta haɗa ruwa biyu. Ɓangaren iyayenta maza suna Taghlib, wasu suna ɓangaren Tamim. At-Tamima dai ake ce mata, ko kuma Tamimiyya, ana ce mata Sajjah. Ita ma sai ta yi da'awar annabta, ta ce ita ma annabiya ce. Ga Musailamatul Kazzab shi ma a daidai lokacin yana cewa shi annabi ne.
To wannan Sajjah ta yi ƙoƙari ƙwarai da gaske ta haɗa kai da Larabawan da suke Jaziratul Arab akan su zo su yaƙi Sayyidina Abubakar, su kawo ƙarshen addinin Musulunci. Ta haɗa kan wasu, sai ta biyo ta kan shi wannan Musailamatul Kazzab, Musailama. Ta zo ta nemi haɗin kan shi, ta ce, "Kai ma kana da'awar annabta ko?" Ya ce, "Eh." "Sannan kuma wahayi yana zo maka?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Eh, wahayi shi ma yana zo masa." Sai ta ce, "To za ka ɗan gaya min wani abu daga cikin wahayin da yake saukan maka?" Ya ce eh, zai gaya mata kaɗan daga cikin abin da yake saukan masa na wahayi. Da ya faɗi jumla ba ta fi ɗaya ba zuwa biyu, kawai sai ta rushe da dariya. Sai ta rushe da dariya, saboda daga ji Balarabiya ce tantagariya, daga ji ta san cewa wannan ba wahayi ba ne ba. Hal ataka hadithul hubla al-li'amun nakira, wane ne? Tana ji ta san cewa wannan ba wahayi ba ne ba. Ta rushe da dariya. A ajiye dai wannan magana, su yi magana abin da ya shafe su cewa a zo a haɗa kai, a zo a haɗa kai a ruguje addinin Musulunci, ya zama to cewa su ne za su shugabanci Musulunci. To kaga a kankin kansu Larabawa sun san cewa akwai bambanci tsakanin dukkanin wani zance da zaka kawo, komai fasaharka, komai hikimarka, akwai bambanci tsakanin zancen da zaka faɗa da kuma abin da Alƙur'ani ya zo da shi. Duk fasaharka. Don haka wannan abu bai yiwu ba, ba su samu damar yin haka ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora Sayyidina Abubakar a kansu. Abin da ya faru ya faru dai, addinin Musulunci ya ci gaba da yaɗuwa har zuwa yau. To don haka shi Alƙur'ani da muke gani, shi Alƙur'ani da muke gani, babu wani littafi wanda zai iya yin daidai da shi. Babu littafin da zai iya yin daidai da shi hatta ta fuskar sauka. Duk littattafan da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da su, ya saukar da su ne jumlatan wahidatan, lokaci ɗaya kawai ake saukarwa da annabin littafin. Annabi Musa an saukar masa da littafin shi ne jumlatan wahida, lokaci ɗaya aka saukar masa da attaurarsa. Haka Annabi Isa, haka duk sauran annabawa. Amma Alƙur'ani mai girma sai da aka yi shekara 23 ana saukar da shi. Shekara 23 aka yi ana saukar da Alƙur'ani. Wani an saukar da shashin shi a Makka, wani an saukar da shashin shi a Madina. Shekara 23. Allah Maɗaukakin sarki kuma ya faɗi dalilin da ya sa ya saukar da Alƙur'ani a wannan matakai ko kuma a wannan tsawon lokaci, cewa kazalika linuthabbita bihi fu'adaka. Mun saukar da shi, ba wai ba mu da ikon mu saukar da Alƙur'anin a lokaci ɗaya ba ne, kamar yadda suka ringa faɗa. Wa qalu laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida. Shin me yasa ba a saukar masa da Alƙur'anin gabaki ɗaya ba, kamar yadda aka saukar da littattafan da suka zo kafin shi? Me yasa ba ya haka ba? Haka suka ringa faɗa. Laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida. Me yasa ba a saukar mai da Alƙur'ani a dunkule ba gabaki ɗaya, kawai sai dai a ɗauka a karanta? Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba su amsa cewa kazalika linuthabbita bihi fu'adak. Mun yi haka ne don mu tabbatar da Alƙur'anin a cikin zuciyarka. Warattalnahu tartila, kuma muka jera shi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, har tsawon wannan zamanin shekara 23 ana saukar da Alƙur'ani mai girma. Tunda idan ka ɗauki littattafan da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar kafin Alƙur'ani, za mu ga cewa babu littafin da ya kai yawan Alƙur'ani, babu littafin da ya kai shi yawa. Don haka an saukar da shi a lokaci ɗaya, kaga wannan ba zai zama wani abu ba. Amma Alƙur'ani ka duba ka ga yawansa. To Allah Maɗaukakin sarki ya yake musu hanzari cewa dan a tabbatar da Alƙur'anin a cikin zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma da sahabbansa, dan su haddace shi kuma su riƙe shi. Wannan shine dalilin da yasa Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da shi a tsawon wannan lokacin, ba wai dan ba za a iya saukar da shi a jumla wahida din ba. Kuma kamar yadda muka sani, Alƙur'ani mai girma, Allah Maɗaukakin sarki sai da ya zaɓi watan da ya fi kowanne wata falala da daraja ya saukar da shi a ciki. Shi ne watan Ramadan, watan azumi kenan da muke ciki a yanzu. Shi ne watan da ya fi kowanne daraja, ya fi kuma kowanne falala. A ciki ne kuma Allah Maɗaukakin sarki yake gafara fiye da kowane wata, yake kankare zunubai fiye da kowane wata.
Yake ‘yanta bayi waɗanda sun cancance su shiga wuta, amma albarkacin watan Allah maɗaukakin sarki sai ya canja, ya musu gafara, musu rahama, kuma su shiga aljanna. A cikin watan aka saukar da Alƙur'ani, shine watan azumi, watan Ramadan. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Kuma a cikin Ramadan ɗin aka zaɓi daren da ya fi kowanne dare falala, ya fi kowanne dare daraja a cikin azumin ma, shine daren Lailatul Qadari. A daren Lailatul Qadr Allah maɗaukakin sarki ya saukar da wannan Alƙur'ani daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza, daga can allon kudura da ake faɗa zuwa wannan Baitul Izza, wannan ɗaki da yake saman duniya, dan ya nuna maka daraja da kuma falala ta Alƙur'ani mai girma. Aka saukar da shi a cikin wannan wata. Don haka yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake so musulmi mai riko da shi a wannan wata shine karatun Alƙur'ani mai girma. Ko da muna yin karatun Alƙur'ani a wajen Ramadan, to kamata ya yi a ce idan Ramadan ya zo mu ninka abin da muke yi a cikinsa, saboda shi ne shaharul Ƙur'an, watan Alƙur'ani kenan. Mu samar wa kanmu da wani lazimi, ko izu 1 ne ko izu 2 ne, ya zamanto cewa kullum kullum muna karanta wannan a cikin watan Ramadan. Idan mutum Allah ta'ala ya sa ya samu dama ta yin sauka, to kaga haka ake buƙata. Idan kuma bai kai ga haka ba, ya dai iya ƙoƙarinsa, Allah ya karɓa masa. Wannan shine abin da ya kamace mu gabaki ɗaya. Kuma ba hujja ba ne ba mutum ya ce bai iya karatun Alƙur'ani ba, ko kuma ni ban yi sauka ba, ko wani abu ne ya ma da haka. Ko izu ɗaya ka ɗaya ka iya, to kai ta maimaita wannan izu ɗaya a cikin Ramadan. Ko daga iya Sabbi ka iya zuwa Nasi, to kai ta maimaitawa kakka gaji. Dan shi Alƙur'ani yawan maimaitawa baya sa a gaji da karanta shi. La yumallu hadithuhu, ba a ƙosawa, ba a gajiya da maimaita karatun Alƙur'ani mai girma. Mun fahimci wannan ko? Sannan kuma abu na gaba, mu ƙara yin ƙoƙari mu sanya 'ya'yanmu a makarantu na Alƙur'ani mai girma. Mu yi ƙoƙari mu sanya 'ya'yanmu a makarantu na Alƙur'ani mai girma, ba don komai ba saboda bayan riba ga shi yaron, sannan kai kanka mahaifinsa, Allah maɗaukakin sarki zai maka tagomashi, zai maka tagomashi. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa wanda yake makarancin Alƙur'ani, wanda yake makarancin Alƙur'ani, ranar tashin alkiyama iyayensa Allah maɗaukakin sarki zai saka musu wani tufafi na sarauta, shine alhuli, tufafi na sarauta da kuma kambu, irin hula da sarakuna suke sakawa. Ya ce dau'uhu ahsanu min dau'i shamsi fi buyutid dunya, fi buyutid dunya. Hasken wannan kirawun ko wannan kambu na sarauta da za a sakawa mahaifin yaron da yake karatun Alkur'ani, haskensa ya fi hasken rana kyau a nan gidajen duniya. Mahaifi fa Allah ta'ala zai wa wannan karamcin. Mahaifi Allah zai wa wannan karamcin da ya ɗauki ɗansa ya saka shi a makarantar Alkur'ani. Duk filin kiyama sai an yi shela an ganka. Allah maɗaukakin sarki zai saka wa wannan uba wannan tufafi irin na sarauta da kuma wannan kambu na sarauta mai haske, wanda haskensa Annabi alaihi salatu wassalam yake kwatantawa cewa ya fi hasken rana kyau a nan gidan duniya. To kai kenan mahaifinsa da saka shi kai a makaranta ka samu wannan tagomashin, to me ya tunanin ka kuma shi ɗan naka me zai samu? Me zai samu? Wa ma zannukum billazi fa'al fi'la. Menene tsammanin ku, menene tunanin ku kuma ga ɗan da shi ne ya karatun Alƙur'ani, ya kai ga ya ƙwarance a karatun Alƙur'ani ko kuma ya haddace Alƙur'ani? Me tunanin ka abin da Allah ta'ala zai masa? Shine Imamu Shatibi yake faɗa a cikin littafinsa, yake cewa: hani'an mari'an walidaka alaihima malabisu anwarin min at-taji wal hula, fama dhannukum bin najl inda jazaihi, ulaika ahlullahi was-safwatul mala.
Ya ce hani'an mari'an, daɗi daɗi ya tabbata da morewa ya tabbata, walidaka, ga iyayenka ya kai makarancin Alƙur'ani. Ya ce alaihi ma malabisu anwarin, suna da wani tufafi na haske wanda Allah Maɗaukakin sarki zai sa musu ranar tashin alkiyama. Malabisu anwarin minat taji, sai kaga ya ambaci taj, minat taji na kambu, kirawun kenan, hular sarauta, wal hula, da kuma kaya na ado na sarauta. Sai ce to fa ma zannukum bin najil inda jazaihi. Iyayen fa kenan, abin da Allah ta'ala ya musu kenan na tagomashi. Menene tunaninku kuma ga ɗan da shine ya karanta Alƙur'ani? Sai ce ula'ika ahalullahi wa safwatul mala. Waɗannan su ne ahalin Ubangiji maɗaukakin sarki, wa safwatul mala, kuma su ne waɗanda suke sahun farko-farko, su ne maɗaukaka. Ulul birri wal ihsani was sabri wat tuqa, su ne ulul birri, ma'abota nagarta, was sabri, da haƙuri, wat tuqa, da kuma tsoron Allah. Yace hulawun biha ja alquranu mufassila, siffofin makarantar Alqur'ani, Qur'ani ya zo da su a cikin shi dalla dalla, daki daki. Qur'ani ya zo da magana akan siffofin waɗanda suke makarantar shi. Mun fahimta? Don haka ya kamata mu yi ƙoƙari ya zamanto cewa mun amfana da wannan falala da kuma wannan garaɓasa. Mu ɗauki 'ya'yanmu mu sanya su a makarantu na Alƙur'ani domin mu samu wannan daraja, kuma su ma su samu wannan daraja ta samun kusanci ga Allah Maɗaukakin sarki. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa almahiru bil Qur'an ma'a safaratil kiramil barara. Duk mutumin da ya karatun Alƙur'ani ya zamanto ƙwararre a harka ta karatun Alƙur'ani, ma'a safaratil kiramil barara, yana tare da wannan mala'iku da ake ce musu as-safaratul kiramul barara. Su waye as-safaratul kiramul barara? Su ne mala'ikun da Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe su, su ne suka ɗauko Alƙur'ani daga Lauhul Mahfuz suka kawo shi saman duniya, Baitul Izza. Su suka kwafo Ƙur'ani daga Lauhul Mahfuz a jikin takarda, a jikin takardu a so suka saukar da shi a wannan Baitul Izza da yake saman duniya. Kalla innaha tadhkira faman sha'a dhakara fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara bi aidi safara kiramin barara. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa. Mala'iku ne waɗanda suke masu girma, kiramin barara, masu girma ne kuma masu tsananin biyayya ga Allah Maɗaukakin sarki. To ta hannunsu Allah Maɗaukakin sarki su suka kwafo Alƙur'ani daga Lauhul Mahfuz suka saukar da shi duniya. Sai aka kwatanta makarancin Alƙur'ani wanda ya ƙware wajen karatun Alƙur'ani cewa yana daidai da waɗannan mala'ikun. Almahiru bil Qur'an ma'a safaratil kiramil barara. Duk mutumin da ya karatun Alƙur'ani, ya ƙware a karatun Alƙur'ani, to darajarsa tana daidai da darajar waɗancan mala'ikun da Allah Maɗaukakin sarki ya yabe su, ya jingina musu siffofi waɗanda suke ababen godiya a cikin Alƙur'ani mai girma. Mun fahimta? To don haka ya kamata, kamar yadda na faɗa, wannan kamar ina jan hankalinmu ne, kuma ina ƙara zaburar da mu ne kan cewa mu mai da hankali ko mu ƙara dagewa. In ma kana sako-sako ko kuma ɗanka baya zuwa makaranta wacce ake karantar da Alƙur'ani, to kai ƙoƙari ka mai da shi. In kuma dama can baka saka shi ba, to kai ƙoƙari ka saka shi, ba dan komai ba, dan a samu wannan falala da wannan dacewa. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man shagalahu alquran, duk wanda karatun Alqur'ani ya shagaltar da shi, wa zikiri, da kuma zikiri na, an mas'alatihi, karatun Alqur'ani da zikirin Allah ya shagaltar da shi, ya zamanto cewa ba ma ya iya tsayawa ya addu'a ya roki Allah Maɗaukakin sarki wani abu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, yake cewa a'taituhu akthar ma u'tiya lis-sa'ilina, zan ba shi fiye da abin da masu ma tambayar tawa suke roƙa. Man shaghalahu alquran wa dhikri an mas'alatihi, duk wanda karatun Alqur'ani ya shagaltar da shi da zikiri na, inji Allah, ya shagaltar da shi daga me? An mas'alatihi, addu'o'in ma da yake du'a'u mas'ala da yake yi, Allah ka ban lafiya, Allah ka ban kaza, wannan duk ya zamanto baya yi, Saboda karatun Alƙur'ani ya shagaltar da shi. Allah maɗaukakin sarki ya ce, "A'taituhu akthar ma u'tiya lis-sa'ilina." Zan ba shi fiye da abin da masu roƙon nawa ma suke roƙona, zan ba shi fiye da haka. Saboda falala da martaba da kuma daraja ta karatun Alƙur'ani. Mun fahimta. Hatta a lokacin da aka yi yaƙin Uhud, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna bambanci tsakanin makarancin Alƙur'ani da kuma wanda ba shi ba, ko kuma mu ce tsakanin hafizin Alƙur'ani da wanda ba shi ba. Mun san abin da ya faru a Uhud, irin shahada da aka yi, kuma daga ciki akwai waɗanda suke makaranta Alƙur'ani ne. Idan aka zo aka haƙa musu rami, mutum biyu aka ringa haɗawa, mutum biyu aka ringa haɗawa a rami ɗaya. Idan aka zo aka haƙa ramin za a binne su, sai an tambaya cewa daga cikin su wane da wane ne za a haɗa su a rami ɗaya, to wane ne ya fi hadda Alƙur'ani a cikin su? Idan aka nuna aka ce ai wane ne ya fi hadda Alƙur'ani, sai a fara gabatar da shi a cikin ramin, shi ake fara sakawa sannan a saka ɗan uwansa. Haka Annabi alaihi salatu wassalam ya ringa yi, yuqaddimuhu fil lahad, hatta a wajen binne mutum sai da aka bambanta tsakanin makarancin Alƙur'ani da wanda ba shi ba, ko kuma a ce wanda yake hafizin Alƙur'ani da wanda ba shi ba. Mun fahimta. Saboda haka falalolin da darajojin suna da yawan gaske, wanda a wannan lokaci da aka ba da awa ɗaya ba za ta ba mu dama ya zamanto cewa mun karanto hadisai ko kuma ayoyi waɗanda suke magana akan falala ta Alƙur'ani da kuma makarantar Alƙur'ani ba. Mathalul mu'minin alladhi yaqra'u al-Qur'an, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa misali ko kuma kwatankwaci na mutumin da yake mumini wanda yake karatun Alƙur'ani, ya ce mathalul uturujja, kamar misalin shi, kwatankwacin shi kamar misalin gawasa ne. Rihuha ta'amun, kowa ya san ƙanshin gawasa yana da daɗi, wa ta'amuha mai shi ma hulun, sannan kuma ɗanɗananta shi ma yana da me, yana da daɗi. To wannan shine kwatankwacin mumini da yake karanta Alƙur'ani, kamar misalin gawasa ne, ƙanshinta daɗi, idan kana ci a baki ma daɗi. Sai ya ce wa matsalul mu'minin allazi la yaqra'u alquran, sai misali ko kwatankwaci na mumini wanda shi kuma baya karanta Alqur'ani, ya juyawa Alqur'ani baya kenan ko, sai a sallah, sai a sallah ake haɗuwa, a sallan ma to sai abin da aka ji dai ko. To kwatankwacin wannan muminin tsaya ka ji, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce kamar kwatankwacin busasshen dabino ne, kamar kwatankwacin busasshen dabino ne. La riha laha, kaga busasshen dabino bai da wani kanshi ko, bai da wani kanshi, amma ka ce wa ta'amuha hulun, amma ɗanɗanon kuma yana da daɗi. Saboda me? Saboda mumini ne, akwai imani a cikin zuciyarsa. Saboda haka cikin akwai zaƙi, amma a wajen shi saboda baya karatun Alƙur'ani, aka ce kamar kwatankwacin dabino ne, ba wani ƙanshi da zaka ji. An fahimta ko? To sai kuma kwatankwacin munafiki, wanda ina ga baya cikin muhalli shaɗin da za mu kawo, za mu takaita a kamar su mutum biyu ɗin, muminin da yake karanta Alƙur'ani da kuma mumini wanda baya karanta Alƙur'ani. Don haka mu yi ƙoƙari mu yaƙi shaiɗan, mu yi ƙoƙari mu faɗa da zuciyarmu kan cewa mu tabbatar da cewa muna ƙoƙari wajen me, wajen ɗaukar Ƙur'ani mu karanta, kuma mu ringa ƙoƙarin gano ma'anonin shi, mu ringa ƙoƙarin gano ma'anonin shi, kuma mu ringa amfani da koyarwa ta Alƙur'ani, mu ringa ɗabi'antuwa da ɗabi'u na cikin Alƙur'ani. Hatta Annabi alaihi salatu wassalam da sahabbansa suka je suka tambayi Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, kan cewa menene ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Suna tambayar ta, suna so su sani, tunda su suna mu'amala da shi ne a iya waje, ita kuma matar shi ce tana mu'amala da shi har a cikin gida. Da haka suka zo suke tambayar ta cewa menene ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sun san na wajen amma ba su san na cikin ba. Da haka me ɗabi'unsa? Ta ce kana khuluquhul Qur'an, Ɗabi'u manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne ɗabi'un da suka zo a cikin Alƙur'ani. Su ne ɗabi'un da suka zo a cikin Alƙur'ani. Mun fahimta? Don haka ba iya karatun ba, mu ringa ƙoƙari muna ɗabi'antuwa da waɗannan kyawawan ɗabi'un da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana kansu, wa innaka la'ala khuluqin azim, cewa kai ɗin nan ya Rasulullahi tabbas kana kan wasu ɗabi'u masu girma waɗanda suke kyawawa. To me ɗabi'un nashi? Wannan aya ita ce ta jawo sahabbai suka je suke wannan tambaya. Don haka da Nana Aisha ta tashi ba su amsa, ta gaya musu cewa kana khuluquhul Qur'an, ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cancakat ɗinsu suna cikin Alƙur'ani. Me a cikin Alƙur'ani? Umarni ne da hannu, ko kuma da wani ɓangare na daga cikin Alƙur'ani, umarni da kuma hani. An fahimta? Saboda haka duk inda ka ji Allah Maɗaukakin Sarki ya ce kada a aikata kaza, to kai ƙoƙari ka hannu gwargwadon iko. Duk abin da ka ji an ce aikata kaza, ko ba a gaya maka ladan ko roman ba, kai ƙoƙari ka aikata gwargwadon iko. Saboda shi Allah Maɗaukakin Sarki da ya ce ka aikata ya fi ka sanin abin da yasa ya ce ka aikata wannan abin, ko da an ɓoye ladan. Mun fahimta? Don haka ina ƙara jan hankalinmu, ina kuma ƙara yawa kaina da ku nasiha akan cewa mu rungumi Ƙur'ani kuma mai riƙo da shi, kuma mai ƙoƙari mu ga mun tarbiyyantar da 'ya'yanmu akan riƙo da Alƙur'ani mai girma. Mu ma ɗin fa ba wai girma muka yi da yi ba, ba wai girma muka yi da yi ba. Magana ta gaskiya, yanzu yawanci zaka ga cewa maza ko kuma magidanta ba ruwansu da harkar karatu, saboda yana ganin cewa ai shi tun da ya nashi a baya ya gama. Amma kuma abin da zai baka mamaki, ga matan su ma mata ne magidanta, matan aure, suna fitowa suna zuwa makarantu suna ƙara ilimi. Amma kai kuma mai gida ka yi zamanka kawai, mu'amala ka kake yi ta rayuwa, neman rayuwa ne da sauran abubuwa naka su kake yi, wanda haka kuma bai kamata ba. Shi ilimi ana fara neman shi ne tun daga zanin goyo har izuwa ma'ana likafanin da za a binne ka. Haka ake so, haka ake buƙata. Don haka yau kan mun faɗa, akwai makarantu na matasa, akwai makarantu waɗanda suke ma na magidanta ne, ana buɗe su kuma ana karantar da waɗannan ilmomin da muke ta magana a kansu. Ana karantar da Ƙur'ani da fiƙihu da hadisi da sauransu. Idan ka je wata ran baka gane wani abu ba, wata ran zaka gane. Haka karatu yake. In ka shiga a farko zaka ga baka ganewa, amma yau da gobe in kai haƙuri ka jure, wallahi baka san lokacin da zaka fara ganewa ba. Kawai sai dai ka ga ka tsinci kanka a cikin masu fahimta. Da haka ina jan hankalinmu, mu ma magidantan, manyanmu da matasanmu, mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun karkaɗe littattafanmu, mun karkaɗe ƙur'ananmu, mun koma makarantu waɗanda ake buɗewa na matasa ko kuma na manyan mutane, domin mu ma mu ɗora mu ci gaba da karatunmu. Ba sai dai kawai mai ta jin labarin karatu kaza yana da falala, karatu kaza yana da falala ba. A'a, mu ma ya zamanto mun tsinci kanmu a ciki. Mun fahimta? To, a takaicen takaicewa, wannan kusan shine yar nasiha da na yi nufin in gabatar cikin ikon Allah, wanda nake fatan cewa a nan zan tsaya insha Allah ta'ala. Abinda na faɗa daidai, Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa mu a cikin ladan gabaki ɗayanmu. Kuma kuskuren da na yi, Allah Maɗaukakin Sarki ba daga shi ba ne, ba daga ni ba ne, daga shaiɗan ne, Allah Ubangiji ya gafarta mu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwa tawwabur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na san ba na ƙara akan minti 5 ɗin ko?
Allah ya ƙara wa malam lafiya. Ka yi maganar waɗanda suka yi hadda Alƙur'ani ko izu ɗaya ko ƙasa da haka ko sama da haka. To Allah ya gafarta malam, idan kuma mutum ya hadda Alƙur'anin ya bari hadda ta zube, me matsayinsa?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A dangane da abin da ya shafi mutum ya haddace Ƙur'ani ko izu ɗaya ko izu biyu ko kuma ya haddace duka ɗin ma ya bashi ya zube. Akwai wani athari, ba zan ce hadisi kai tsaye ba, Ba don komai ba, saboda malamai suna da ɗan magana akan hadisin cewa duk mutumin da ya haddace Alƙur'ani ya bari ya zube, ranar tashin alƙiyama zai tashi a kuturu. Za a tashe shi a matsayin kuturu. An fahimta ko? To wannan kaga ko dai bai inganta ba dai akwai tsoratarwa a ciki ko? Akwai tsoratarwa a ciki ƙwarai da gaske. A ce ka haddace izu ɗaya ko biyu kuma ka kasa riƙe shi. Wasu kuma daga malamai suna ganin cewa babu komai. Suna ganin cewa dan ka haddace wani adadi na ayoyin Qur'ani ko surori ko kuma hizifai na Alƙur'ani ya zube, suna ganin cewa babu komai. Amma kamar yadda na faɗa muku, waccan magana akwai ta, cewa duk mutumin da ya haddace Qur'ani ko ya haddace wani abu na ayoyin Qur'ani ko surori ko hizifai ya bari ya zube, cewa za a tashe shi ranar tashin alkiyama a matsayin kuturu, wal iyadu billah. Don haka kar in ma ka bari ya zube, kai ƙoƙari ka da shi. In kuma kana jin tsoron cewa kar ka haddace ya zube, ka daina jin tsoro. Allah madaukakin sarki shi yake riƙewa. Kai dai kawai sai kai ta addu'a Allah ta'ala ya riƙa maka kuma ya baka sabati, ma'ana ya tabbatar da kai akan haka. Mun fahimta? To Allah ya sa mu dace.
Allah ya gafarta malam. Mai tambaya na gaba ya ce, malam, menene hukuncin waɗanda Allah ya ba su karatun Alƙur'ani sai kuma suka shiga wasu hanyoyi marasa kyau?
To, assalamu alaikum warahmatullah. Gaskiya wannan sai mu ce wal iyazu billah, muna neman tsari ga Allah madaukakin sarki. A ce makarancin Alkur'ani kuma ya shiga wata hanya ta daban, kaga ai wannan ba karamar tabewa bace ba. Kai da kai ne ya kamata ka zamanto wa al'umma mudubi, ka zamanto wa al'umma abun koyi, kuma a ce kai ne zaka shiga wata harka, kaga wannan abun takaici ne. Kamata ya a ce wanda yake makarancin Alkur'ani duk wasu ɗabi'u waɗanda suke kyawawa a wajen shi za a koya. Yanzu nan muka gabatar a cikin muhadara kan cewa an tambayi Aisha menene ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce kana khuluquhul Qur'an. Ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dukkaninsu suna cikin Alqur'ani. To ya kai da ka karanta Alqur'ani ka san waɗannan ɗabi'u, kuma a ce ka siffanta da wasu daban ba su ba, kaga akwai kaico a cikin al'amarin. Don haka gaskiya wannan kaga Qur'ani zai zama to hujja a gare shi kenan, zai zama hujja a kan shi kenan ba a gare shi ba. Shi yasa kullum addu'ar da muke mu ce Allahumma ja'al al-Qur'ana hujjatan lana la hujjatan alaina. Allah ka sa Alqur'ani ya zama hujja gare mu na shiga aljanna, ba hujja a kanmu da kuma za mu shiga wuta ba. Dan akwai mutanen da Qur'ani zai kora su aljanna, akwai kuma mutanen da Qur'ani zai saka su zuwa wuta. Allah ya kiyashe mu. Muna jan hankalinsu kan cewa ya kamata su rabu da waɗannan miyagun ɗabi'u, su dawo kan ɗabi'u waɗanda suke na Alƙur'ani da kuma koyarwa ta Alƙur'ani mai girma.
A akram kallama, wannan ya ce, Allah ya gafarta malam, ka ce waɗanda suka ƙware a karatun Alƙur'ani suna tare da mala'iku ma'a kiramul barara. To malam, mu kuma da ba mu ƙware ba, yaya kenan? Mu ba ma tare da komai?
Assalamu alaikum. Kai, Allah ya gyara. Wato wannan hadisi ne na Annabi alaihi salatu wassalam wanda yake cewa al-mahiru bil Qur'an ma'a safaratil kiramil barara. In aka ce mahiru fa akan abu, wanda ya kai kololuwa kenan wajen kwarewa. Kamar yanzu misali da Hausa ne mu ce gwani, ko ba ka ba, ko a ce gangaren, kaga ya san duk wani shige da fice na Qur'ani. To shine mahiru da Larabci. Dan haka ya ce al-mahiru bil Qur'an, mutumin da ya zama to kwararre a harkar karatun Al-Qur'ani, ma'a safaratil kiramil barara, yana tare da waɗancan mala'iku wanda Allah ya ambace su a cikin suratu Abasa, kamar yadda na karanta, kalla innaha tazkira faman sha'a zakara fi suhufin mukarrama marfu'atin mudahara bi aidi safara kiramin barara. To yana tare da waɗannan mala'iku. To ƙarashin hadisin da ban ƙarasa ba, barin ƙarasa maka kaji, kai da kace baka kware din ba. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce wallazi yaqra'ul qur'ana, wanda yake kuma karatun Alqur'ani, wa yatata'atu fihi, yake tuntube a ciki, wa huwa alaihi shaqun, Qur'anin yana ba shi wahala wajen karantawa, lahu ajran, shi wannan lada biyu ne ma da shi. An ji wannan aiko? Haka hadisin yake. Wallazi yaqra'ul Qur'an, kuma wanda yake karatu alqur'ani, bayan shi ƙwararren makarancin Qur'ani cewa ga darajar da zai samu, to wanda yake karatun kuma yana tuntube a ciki, wa yatata'atu fihi, ma'ana yana tuba tubi a cikin alqur'ani, yana mai wahala, huwa alaihi shaqqan, Qur'ani yana ba shi wahala amma ya dage sai ya iya, yace lahu ajran, ga ladan karatu ga kuma ladan wannan ƙoƙari da yake ya ga cewa sai ya iya alqur'ani. To ka sani cewa kana da kai ma naka ladan, kana da kuma taka darajar, kuma yau da gobe kai ma za ka kai matsayin da za ka shiga cikin wayancan da aka ce almahiru bil Qur'an din. Wannan shine abin da zan faɗa akan wannan.
Allah ya gafarta malam. Tambaya ta ƙarshe, wani bawan Allah ya ce, malam, ka bayyana mana muminan nan guda biyu, to amma ka togace akan munafukan, ai za mu so mu ji su kuma matsayinsu.
To, assalamu alaikum. Abin da yasa na takaita akan maganar muminai, su ake magana akai. Shi munafikin ai Qur'anin kaga zai zama to mai hujja ne. An gane ko? Shi yasa na so in takaita akan mumini mai karatun Qur'ani da kuma mumini wanda baya karatu Alqur'ani. Shi munafiki ai ba a maganarsa. Idan fa aka ce munafiki fa, jama'a, ya kamata mu fa sani munafiki fa ba musulmi bane. Kalmar nan fa ta munafunci tana da bambanci fa da munafikin Bahaushe fa. Shi fa Bahaushe gulma ya ɗauka munafunci, gulma ko maɗu da kai mai magana akan wancan, wannan gulma sunanta, ba munafunci bane ba. Amma annifaq, abinda ake nufi da annifaq, munafunci, shine mutum ya ɓoye kafirci a cikin zuciyarsa ya ringa bayyana musulunci. Shine fa munafiki ba. An fahimta ko? Shine munafiki. Shi yasa Allah madaukakin sarki da ya tashi siffanta sai ya ce, idza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Ya rasulullahi, idan munafikai suka zo maka, idan suka zo gurinka, qalu, zaka ji suna cewa inna shahadu innaka la rasulullah, mun shaida tabbas cewa kai ma'aikin Allah ne. Wallahu ya'lamu innaka la rasulu. Bari wannan wanzancen nasu, Allah madaukakin sarki ya fi kowa sanin cewa kai ma'aikin shi ne. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibuna. Allah madaukakin sarki yana mai tabbatarwa, yana mai shaida cewa wannan munafikai da suka ce sun yadda da kai manzon Allah ne, ƙarya suke, maƙaryata ne, ba su yadda ba. Wannan fa shine munafunci fa. To munafukai a cikin hadisin Annabi alaihi salatu wassalam sai siffanta su da wata bishiyar ake ce mata raihana. Raihana kamar juji ne da yake fitowa akan bola, ko kuma wasu malaman suna fassara ta da ɗaɗɗoya. La riha laha, ba ta da ƙanshin komai, wa ta'amuha murrun, sannan kuma ɗanɗananta ɗaci ne da shi. Wannan shine ƙarashin hadisin. An fahimta? Don haka a sani jama'a, mu gane fa, in aka ce fa munafunci ko munafiki, munafiki fa ba musulmi bane ba. Da siffar su, duk inda Qur'ani ya ka siffar su, za ku ji yana cewa yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, ko kuma yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Abinda suke faɗa a harshen su daban, abinda kuma suka kudirce na aqida a cikin zukatansu daban ne. Shi yasa suka cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda da munafiki fa gwara kafiri, dama shi ya saka uniform, ka san cewa shi kafiri ne kai tsaye, ka san yadda zaka ka maganta kai maganin shi. Shi kuma wanda yana tare da kai yana cewa ya yi imani da kai, ya yarda da kai a baki, amma a zuciyar shi kuma ba haka bane ba. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustazi'una. Idan suka haɗu da masu imani suka ce ai mu mun yi imani, qalu amanna. Wa idza khalu ila shayatinihim, in suka koma suka keɓance kuma da shugabannin nasu na kafirci, sai su ce inna ma'akum, ai muna tare da ku, inna ma nahnu mustazi'una. Kadai ba wani abu ne yasa muka ce musu mun imani ba, kawai isgilanci muke yi musu, amma ba imanin muka yi ba. Dan haka munafiki ba musulmi bane ba, munafiki kafiri ne, ba musulmi bane ba. An fahimta? Siffofinsu suna nan da yawa a cikin Alƙur'ani. In ka duba cikin Suratul Tauba duk zaka ji an lissafo suna tare da ma'aikin. Wa minhum, wa minhum, wa minhum kaza kaza kaza, wa minhum man yu'jibuka. Gashi nan a cikin Suratul Tauba Allah ta'ala ya ta kawowa duk wanda suka fito a cikin ƙarƙashin wa minhum ɗin nan da Allah maɗaukakin sarki ya lissafo a cikin Suratul Tauba ba mu'mine ba ne ba, munafukai ne, munafukai ne. An fahimta ko? To saboda haka wannan shine bambanci. Dan haka shi munafiki har Qur'anin zai karanta, amma karatun Qur'anin ba zai amfana masa komai ba. Kaga aka ce kwatankwacin shi kamar ɗoɗɗoya ne, ba ta da ƙanshin komai, sannan kuma ɗanɗanonta ɗaci ne da shi. An fahimta ko? To wannan shine abin da zan faɗa dangane da abin da ya shafi wannan a ƙarashin hadisin.
To, malam, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda dama dai muka ce tambayoyin guda huɗu, to amma malam, a cikin sakan ɗaya akwai wani ya kawo wani hadisi wanda yake son ka fahimci bambancin hadisin da magana cewar munafiki ba musulmi ba ne. Ya ce akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ayatul munafiki salasa, idan hadasa kadhaba wa idza, to wannan hadisin sai yake son ya fahimci, to ai a ciki an ce akwai munafiki, to wannan yake so ya fahimta.
To, salamu alaikum. Ai akan magallawa, bayan wannan hadisin ma akwai wani wanda ya lissafo siffofi din na su munafikai din. Wannan yana magana cewa ayatul munafiki, alamomin da zaka gane cewa wannan munafiki ne, ya ce salatu. Anan kenan ya lissafo guda uku. Akwai hadisin kuma da ya lissafo sama da uku. Yace idza hadatha kadhaba, idan yayi zance to sai ya ƙarya. Yanzu wannan ayar da muka kawo ba ƙarya suka yi ba? Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna, idan suka haɗu da masu imani, suka haɗu da mu'mini, sai ce amanna, mun yi imani mu ma kamar yadda kuka yi imani. Wa idza khalu ila shayatinihim, amma idan suka koma wajen shugabanninsu sai su ce inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Wannan ƙarya ce ko? To kaga idza hadatha kaza ya fito a nan. Wa idza wa'ada akhlafa, idan kuma suka yi alƙawari sai su yi mai. To wannan ya faru a lokacin da za a tafi Uhudu da jagoran munafukan duniya gabaki ɗaya, shine Abdullahi bin Ubay bin Salul ko? Ba an kulla alkawari da su da Annabi alaihi salatu wassalam kan cewa za su yaƙi da ma'aiki ba, cewa duk inda zai shiga za su shiga tare da shi? Amma a ƙarshe ya akai? Mutum nawa ya dawo da su ya saba alkawari? Mutum nawa ya dawo da su Madina? Wanda wannan yana ɗaya daga ciki, duk da Allah ya kaddara wanda abin da ya haifar da matsalar da ta faru ga musulmi a Uhud. Suka saba alkawari suka dawo. Ka duba ka ji abubuwan da ya ringa ma faɗa. Humul ladina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu walillahi khaza'inu samawati wal ardi walakinnal munafiqina yaquluna la in raja'na ila al madinati la yukhrijanna al a'azzu minha al adhal. Kaji muhajirai su ne makaskanta, za su fitar da su. La tunfiqu ala man inda rasulillah, ziga su ma ya ringa yi cewa kada ku ringa ciyar da su, kar ku ringa taimakawa wannan sahabbai waɗanda suke tare da Annabi, hatta yanfaddu, har sai sun tarwatse sun watse. Sannan kuma a tafiyar da za su yi, za su koma Madina, bayan ya dawo da mutane cewa ba za su bi Annabi alaihi salatu wasalam Uhud ba, ya dawo da adadin mutane masu yawa. Me suka ringa cewa? La in raja'na ila al-madinati, idan muka koma Maka, la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal, masu izza, masu ɗaukaka daga cikin mu za su fitar da waɗanda suke makaskanta. Yana nufin sahabbai kenan. To kaga nan saba alƙawari kenan ko? Sai wa idza tumina khana, idan ka amince masa kuma sai me? To akwai wanda ya kawo idza khasama fajara. Akwai hadisin da ya ƙara da cewa idza khasama fajara, idan za ku dan jayayya da shi to kuma sai ya zarbe kuma ya ta cin mutunci, shine fajara, sai kuma shigo da fajirci, ya ta ci maka mutunci ta inda yake shiga ba ta ne yake fita ba. To wannan ya kawo wasu wani ma'ana ɓangare ne, ya kawo wani shashi ne daga cikin siffofi ɗin na munafukai. An fahimta? To sai kuma Qur'ani ya kawo wasu kamar yadda muka faɗa waɗanda suke masu tarin yawa. An fahimta ko? To wannan shine. Amin, amin malam.
Malam, Allah ya saka da alkhairi. A yan uwa musulmi, nan muka kawo ƙarshen wannan.